Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Rumbun Ƙasa, wallafar Ummu Affan. Kallon Ruhaima Gwaggo ta yi ta ce, "Wai ke me yasa ba 'yan rufin asiri ba ce? Dan Allah ki matsa kar su ganni, idan sun shigo ki ce musu bana nan, kin ji?" Jin haka Ruhaima ta ɗaga murya ta ce, "Sannun ku da zuwa bayan Allah. Ai nan ne gidan su Gwaggon, ga ta nan ma." Ji Gwaggo ta yi ina wuta ta jefa Ruhaima, tabbas ta yi da na sanin kwatanta musu gidan. Da yanzu hankalinta a kwance yake, ba a zo a takura mata ba. Dole ta juyo ta tare su da fara'a. Jagora ta yi musu har zuwa cikin ɗakinta. Duk suka zazzauna. Ruwan leda ta kawo musu guda biyu ta sake zama. "Ina wunin ku Hajiya, ya kuka baro Hajiya babbar?" "Lafiya kalau." Bahira ta amsa a taƙaice. Ta kosa ta ga tata. Ganin ba ta da niyyar nuna musu ita yasa ta ce, "Gwaggo, ina tatar ne?" Shiru ta yi kusan minti 2 sai kuma ta ce, "Hala kuma ta ɗirka muku tsiyar ne ko? Ai wannan yarinyar halin ta sak na uwarta, babu inda ta barta, komai nata gado ne. Babu gidan aikin da za a kai ta bata baro abin faɗa ba. Mu kanmu a gidan nan haƙuri muke yi da mugun halinta. Don Allah ku yi haƙuri Hajiya, babu abin da muka mallaka a garin Abuja, duk ƙarya ce. Gidan nan ma aransa aka bamu muka zauna, ko sisi ba ma biya. Uwarta daman baƙin halinta ne ya hana ta zaman lafiya, kowa baya faɗin alkhairi a kanta sai mugun halinta. Shi yasa take kwance tana ciwo shekara da shekaru, ko kare bai taɓa zuwa ya ce mata sannu ba. Shi kuma uban ya tafi ƙauye ganin kaka ta yi ya ɗan samo mana hatsi, ita kuwa tata sai dai Allah ya shirya. Wallahi ko kwana a gida ba ta sanyi. Yanzu haka batun da nake muku kwanan ta biyu ba ta gidan nan." Sai ta fashe da kukan munafurci har da shishsheka ta ɗora da cewa, "Haka ake sanar da ni irin manyan motocin da ake sauke ta da daddare idan ta yi niyyar kwana a gida kenan. To na yi faɗan har na gaji ta ki bari. To yar kishiya kar a ce dan ba taka bace shi yasa na barta, amma wallahi yar nan ba ta jin magana. Yanzu dai ta yi mai kankat kwana 2 bata dawo ba. Dama kuma ta saba yin haka. Fara aikin ta a gidanku ne ma kawai ta ɗan rage yawon. To yanzu abu ya dawo sabo fel, sai ta yi sati bata dawo gida ba." Gwaggo ta ci gaba da kuka kamar gaske. Tuni ran Bahira ya ɓaci, zuciyarta kuma ta harzuka jin irin waɗannan munanan kalaman akan tata, domin bata yadda ba har abada kuma ba za ta taɓa yarda ba. Miƙewa ta yi, idanuwanta har sun fara yin ja. Da sauri Hajara ta miƙe tana riƙe da hannayenta. Ko kallon Gwaggo ba su kuma yi ba suka bar gidan. Ruhaima ta ce, "An dai ji kunya Gwaggo, yanzu da girman ki kike ƙarya, girma dai ya faɗi." Ruhaima, wai ni sa rikice ne ko tsarar kice ne? Ni ce fa na haife ki ko ke ce kika haife ni ne? Ke ce kika haife ni Gwaggo, amma kin shirgo ƙaryar ne da yawa. Gashi har sun gane sun bar ki a nan kile kamar kayan wanki. Maficin da ke gefenta ta wullawa Ruhaimar ta rufe ta da ashar. Ta ce, "A'a Gwaggo, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Kuma batan tata baki ci banza ba, dan ni ma sai na bi mata haƙƙinta. Haba dan Allah, yar uwar mu ce fa." A arziki Gwaggo ta tashi ta ce, "Ki kama ni ki kai ni ga hukuma dan kaza kazan ubanki, inda zan gane tabbas yar uwar ki ce. Kenan tunda Bilkisu ce ta haife ki ko?" Za ta yi magana Gwaggo ta bi ta da muciyar hannunta da gudu ta yi ciki. A ƙofar gidan Bahira ta ci burki tana mayar da numfashi cikin bacin rai. Ta kalli Hajara ta ce, "Hajara, anya matar nan babu wata manufa a zuciyarta kuwa? Nisan maganganunta ba su wani tasiri a zuciyata ba. Tabbas uwar ɗaki na, ai maganar gizo ba ta wuce koki. Kana jin wannan zancen ka san ƙanzan kurege ne." Numfashi ta sauke tare da cewa, "Zan yi bincike dole. Tata za ta dawo gidan nan insha Allah. Da na san bakin halin da take kunsa a gidan gurin matar ubanta, ai da bata zauna a gidan ba." Hajara ta ce, "Bari kawai, ai yarinyar zurfin cikin ta yayi yawa." Kai tsaye mota ta dosa, suna shiga ta bata wuta suka wuce. A ɓangaren sa Aliyu kuwa, Faruk da ke tuƙi ya tambayi Aliyu da ke kujerar mai zaman banza wai yaushe zai dawo. Idanuwansa a limshe. Girgiza kai Faruk yayi ganin bashi da niyyar bashi amsa. "Amma tambayar ka nake ko?" Bai buɗe ido ba ya ce, "Ka bari idan kwailar matarka ta yi ciki. Idan za ta haihu na zo karɓar haihuwar, to na dawo aiki nan kenan." Bata rai Faruk yayi, Aliyu ya raina Hibba da yawa. Shi kam a rayuwa zai ga matar da Aliyu zai aura. Ka ce nan da wata 9 kenan. Da sauri ya buɗe ido ya tashi zaune ya ce, "What? Wannan yarinyar ce za ta haihu nan da wata 9? Kana da hankali ko Faruk?" "A'a, ina tunanin da ni da kai duka ba mu da hankalin. Mu kulla alƙawari idan har nan da wata 9 Hibba bata haihu ba, to za ka dawo aiki ƙasar ka kuma jihar ka." Dan dariya yayi, baya son yin ta amma sosai ta ƙara masa kyau. Har siririyar wushiryarsa ta fito. "Eh, na yarda." Faruk ma murmushi yayi. Nan take kuwa suka ɗauki alƙawari tare da tsayar da date. Filin jirgi ya kai shi. Suna mota kafin.
Lokaci yayi Aliyu ya ce, "Daddy ya matsa min da ina dawowa aure na da Bahira, ni kuma ka san ba wani kwanta min ta yi ba, ko da can abota ce tsakaninmu ba soyayya ba, amma daddy na da daddynta sun ki fuskanta." Dan dafa shi Faruk yayi ya ce, "Kayi haƙuri, kayi biyayya, kaji Bahira ba ta da matsala, kai kanka ka san tana da sauƙin kai kuma tana da shekaru irin na macen da kake buri, mai ilimi sosai, komai yayi yanda kake fata, kawai dai ka ba da kai bori ya hau mu sha biki." Dukan wasa ya kai masa ya ce, "Daga neman shawara sai abin ya zama zolaya kuma? Ai gaskiya na faɗa, kuma haka ne muradin ka tun muna yara. Sai dai Aliyu, abu guda ɗaya, har abada kar ka manta da nauyin da ke kanka. Jamila matarka ce ta sunna da aka ɗaura auren mu rana guda." Gabansa ne yayi mugun bugawa, san mantawa yake da wannan auren sai idan an tuna masa. Abinda mutumin nan ya bashi ya tuna tunda ya jefa a durawa bai ƙara bi ta kansa ba. Numfashi ya fesar mai zafi jin an fara kiran suna, sai ya sauka yana ɗaga Faruk hannu. Faruk bai tafi ba har sai da ya ga tashin jirgin su, sannan ya dawo hanyar gida. Ƙira Qur'ani ya kunna, Suratul Rahman, murya Abdulrahman Sudais. A hankali yake bin ƙira'ar, ya gangaro unguwar su Tata, ya hango ana ɗaga masa hannu a cikin kwalta. Gabansa ne ya faɗi har ya wuce sai kuma ya dawo. Faruk da shegen tausayi haka ya sako daga motar ya doshi gurin. Sosai kirjinsa ya buga ganinta. "Tata," abin da ya furta kenan, amma san bata motsi. Matar ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ni ma wucewa zan yi na ganta a yashe a gurin kamar matacciya." Bai tsaya jin ƙarshen maganar ba, ya sungume ta ya sa a mota ya ja da gudu ya bar gurin. Ko ta kan matar da ta tsayar da shi bai bi ba. Kai tsaye asibitin Aliyu ya kai ta wannan karan, wanda ya zuba ma'aikata suke aiki. Ana ganin Faruk da sauri aka karɓe sa hannu bibbiyu, aka nufi emergency room da ita. A gurin ya zauna tare da yafe kansa. Tunani ya faɗa akan Tata, tabbas daga ganin ta kasan tana cikin wani hali. Girgiza kai yayi, ya rasa menene dalilin ta a wancan karan na kin sanar da shi ainihin wace ce ita. Tabbas yana jin tausayinta a zuciyarsa, kuma ya sa a ransa idan har ta faɗa masa to zai taimake ta iyakar iyawarsa. Karo na uku kenan Allah na haɗa su. Yana zaune a nan kusan awa guda sannan likitan ya tabbatar masa da sun samu nasarar dawo da numfashinta. Ajiyar zuciya ya saki tare da hamdala a fili. Miƙewa yayi ya leƙa ɗakin da take kwance, ga abun zuƙar numfashi nan da na ƙarin ruwa. Fuskar ta ya kalla, ta yi fayau sosai duk da bata da haske, sai ramar da ta yi sosai fiye da ta baya a yanda ya santa. Girgiza kai yayi ya ce wa likitan, "Don Allah a kula da ita sosai, yana dawowa." Ya ce, "Haba oga, aka kula da wasu can bare ma, ballantana na gida kuma." Murmushi kawai yayi ya fice daga asibitin, kai tsaye gidansa ya dosa. Wannan karan bai sanar da mami ba domin bai san ta wacce fuska za ta ɗauki maganar ba. So yake sai yarinyar ta farka ta sanar da shi komai yanda zai je wa mamansa da ƙwarin gwiwa. Hibba ce ta karɓe shi sosai cike da farin ciki da tarairaya irin ta masoya. Sai dai ta lura yanayinsa ba yanda ta saba ganinsa ba. Bata ce masa komai ba, ta haɗa masa ruwa yayi wanka sannan suka fita dining. A baki take bashi abincin tare da daddaɗan kalamai na kwantar da hankali. Ta ce, "My love, lafiya kuwa? Na ga yanayinka ba na yanda na saba ganin ka ba." Sai da ta tabbatar ya ƙoshi kafin ta jefo masa wannan tambayar. Numfashi ya fesar tare da kama hannayenta ya ce, "Hibba, wata yarinya ce da alamu tana cikin matsin rayuwa." Ƙura masa idanu ta yi, gabanta na faɗuwa. Nan take kuma yanayinta ya sauya, kishinta ya motsa. Da sauri ya sake damƙe hannayenta ya ce, "Kar ki saka komai a zuciyarki Hibba, Allah yana gani, taimakon yarinyar nan nake so na yi." Nan ya bata labarin komai tun farkon haɗuwarsa ana ruwa da rashin lafiyarta da ya kai ta asibiti har zuwan su mami tare da halin da ya ganta a yau. Da sauri Hibba ta juyo, don ita ma akwai tausayi kamar mijin nata, ta ce, "Wallahi har na ji ina son ganinta da jin tarihin rayuwarta." Murmushi yayi cike da jin daɗin goyon bayan da Hibba ta bashi, ya rungume ta tare da cewa, "Na gode honey na." Duka suka sanya dariya, nan kuma zancen ya sauya kala. Kinkimar ta yayi suka koma bedroom aka lula duniyar masoya. Hibbarsa tana saka shi farin ciki sosai da iya ɗaukar ɗawainiyarsa. A kullum ya tuna da maganar Aliyu sai ya girgiza kai, gadanga kenan kusar yaƙi. Bayan sun shirya ne lokacin sallar la'asar ya fita masallaci, ita kuma ta yi tata a gida. Sannan ta haɗa kayan abinci a babban basket har da ruwa da su lemu. Yana shigowa ya ɗauka tare suka wuce asibitin. Tata tun bayan da ta dawo hayyacinta ta fuskanci a inda take, da sauri ta tashi zaune duk da jirin da take ji haka ta tsige abin da ke hancinta, ta tsige ruwan da ake kara mata, ta sako daga gadon asibitin. Hijabinta da ke gefe ta raruma ta saka, a hankali take takawa har ta fito daga ɗakin. Asibitin bai cika hayaniya ba, da alama sai dan wani da wanci. Haka ta fara takawa har ta isa harabar asibitin. Juyawa ta yi gabas da yamma, kudu da arewa kafin ta fita daga gate ɗin ta ƙaramar ƙofa a hankali, domin mai gadi yana gefe suna hira da wani mutum, san bai lura da ita ba. Shi kuma ɗaya mutumin ya ɗauka ta zo an duba.
Ta ne ta koma. Haka ta samu ta fice daga asibitin, ta fara tafiya ba tare ta san inda za ta je ba. Cike da farin ciki suka iso asibitin, mai gadi ya miƙe da sauri ya wangale musu gitsin ya kutsa hancin motar ciki. Har kusa da motarsu mai gadi ya ƙarasa yana musu sanu da zuwa, sanin muhimmancin Faruk a asibitin domin ogansu cewa yayi da Faruk da shi duk ɗaya ne a gurin. Su kansu sun shaida hakan saboda kusan idan har Aliyu yana asibitin to suna tare da Faruk ne. Cikin fara'a Faruk da Hibba suka amsa musu sannan suka shiga ciki. Likitan da ya duba lafiyar Tata da shi suka ci karo ya fito daga ofis zai je ya duba ta. Cikin fara'a suka gaisa yake tambayar sa ya dawo ne, ya amsa masa da eh. Tare suka doshi ƙofar inda aka kwantar da Tata. Doctor da ya fara shiga a sandare ya tsaya sai da Faruk ya tura shi daga cikin ƙofar ganin ya ƙi yin gaba kuma ya ƙi baya. Ai Faruk cike da kaduwa yake kallon gadon tamkar yana ganin Tatar ne. Hibba da ta shigo da basket ajiyewa ta yi tare da samun guri ta zauna tana mayar da numfashi kamar wacce ta yi tafiyar kafa. Dr. Kamis, ina yarinyar da na kawo? Kirjin doctor yana bugawa ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Injiniya, wallahi ban san me ya faru ba. Tuni idanuwan Faruk suka rine, zuciyarsa ta ɓaci. Gani yake kamar raina masa hankali yake so yayi. Yace in je har ofis ɗinka in baka amanar 'yar mutane sannan ka ce baka sanya aka yi ba. Bibiyar yarinyar nan ake yi shi yasa har na baka amana. Amma hakan ya nuna baka san aikin ka ba. Sannan kuma dole duk inda yarinyar nan take a nemo ta. Rantsuwa Dr. Kamis ya fara yi domin ya san magana ɗaya ta Faruk za ta iya sawa ya bar aikin da ya dogara da shi, wanda iyali guda ke amfanuwa da albashinsa. Bai da mata, amma duka alhakin iyayensa da ƙannansa yana kansa. Idan ko ya bar aiki kashinsa ya bushe, asirinsa ya tono. Har ƙasa ya duka yana rantsuwa tare da bawa Faruk haƙuri. Yace da kake bani haƙuri. Waya ya ɗauka a fusace ya kira lambar Abu Turab. Sai da ya bugu huɗu sannan ya ɗauka. Yana ƙoƙarin magana Faruk ya tara numfashinsa. Aliyu, asibitin ka an fara satar mutane. Wani irin ma'aikata ka saka da ba sa kula da aiki? To yau dai an nemi ɗan mutum sukutun da guda sama ko ƙasa asibitin ka an rasa. Duk kuwa da tarin ma'aikata da hanyoyin tsaro na zamani da ka zuba, yau sun zama tarin tsintsiya ba shara tunda sun gaza yin abin da ya kamata. Satar mutum kamar satar takalmi a masallaci. Aliyu da har ya gaji da dogon zancen da Faruk ke masa ya ce, Faruk, menene ke faruwa haka? Na je ka duka harzike. Kin fushi ya ce, wallahi ma'aikatanka idan ba su nemo min yarinyar da na kawo ba, hukuma ce za ta raba mu. Kit ya katse kiran. Hibba ce ta kura masa idanu tana sauke numfashi, gaban tana faruwa. Dama Faruk yana da fushi haka, ko da yake dama mai haƙuri bai iya yin fushi ba, amma akan me yake hakan? Wata fa zuciyarta ce ta bata amsa. Gabanta ne yayi mugun bugawa. Duk da ya bata labarin yarinyar, amma yanda ya ɗauki fushi akan batanta abin ya bata tsoro. Haka nan da nan aka tara duka ma'aikatan asibitin, gaban kowa faɗuwa yake yi. Jin abin da aka faɗa sun san duk za su iya rasa ayyukansu. CCTV kamara aka kunna tare da dawowa baya, wato tun safiyar yau, domin ganin abin da ya faru. Tiryan tiryan suka dinga kallon komai har aka kawo ba a ga fitar Tata ba, abin kamar almara ko wani tsafi. Faruk ya share gumin da ya zubo masa. Dr. Kamis kuwa tamkar an watsa masa ruwa saboda zufa. Hibba kuwa tana kishingiɗe har ta fara bacci. Faruk bai kula kowa ba, ya tada Hibba suka fara tafiya, amma a ƙasar ransa a ɓace yake. Har sun je mota Hibba ta ce, wai an ga inda ta shiga kuwa? Ransa a ɓace ya ce, za su yi bayani ne. Ta yaya yarinyar da na kawo ba ta motsi kuma a ce ita ce ta tafi da kanta, ko kuwa tsuntsuwa ce da za ta tashi sama? Hibba dai numfashi ta sauke cike da al'ajabin wannan batu. Ko da suka koma gida Faruk ya kasa samun nutsuwa sosai, abin ya bashi mamaki. Ko kaɗan baya zargin ma'aikatan asibitin Aliyu, amma tabbas akwai masu bibiyar rayuwar yarinyar. Aliyu ya kira domin Kamis ya sanar masa komai. Faruk ya ce abin da akwai mamaki, amma ni da maƙiyan yarinyar nan za mu gani, wallahi sai na ga bayan su. Cike da mamaki Aliyu ya ce, wai wace ce ne? Baka santa ba, amma kila a gaba zaka santa. Aliyu yana ta mamakin abokin nasa ya katse kiran. Yaushe Faruk ya zama haka? Oho, shi dai tun daga ranar ya shashantar da maganar, yayin da Faruk ya dukufa neman Tata domin ya sa a ransa sai ya taimake ta. A ɓangaren Sarina kuwa kwantar mata da hankali ake sosai, ana faɗa mata cewa Aliyu nata ne. Ma'aruf ne ya faɗa mata yana jawo ta jikinsa. Ture shi ta yi idanuwanta da hawaye ta ce, Ma'aruf, a yanzu komai ya daina yi min daɗi. Burina Aliyu ya zama nawa tukunna. Sake jawo ta yayi jikinsa ya ce, haba Sarina, ki sa a ranki mana ya zama naki. Huci ta fesar tare da yin lamu a jikinsa tana sakin ajiyar zuciya. A yanzu babu abin da yake mata daɗi. Burinta da muradinta ta ji an ɗaura aurenta da Aliyu. Ko da kuwa baya ƙaunarta, haka ita za ta iya zama da shi. Shi dai Ma'aruf daɗin baki ya dinga yi mata har ya samu abin da yake so. Suna kwance saman gado tamkar mata da miji. Ta ce, Ma'aruf, ina son ka.
Saboda ka iya mu'amala, amma na tabbatar Aliyu zai zarta ka a komai. Ya jawo shin maganar ta ta ƙarshe, amma sai ya wayance ya ce ai sai an gwada akan san na ƙwarai, kar a je ana wa rogo kallon kitse. Kura masa idanu ta yi, shi ma ita yake kallo, sai ta girgiza kai ta ce hakan ba zai yiwu ba, kowa ya ga Aliyu ya san jarumin gaske ne, namijin duniya ne. Ya ce Sarina ba dai girin girin ba. Daga haka ya zame jikinsa ya faɗa ban ɗaki. Tagumi ta yi tana juya kalaman Ma'aruf zuwa can ta girgiza kai, gaskiya ƙarya ne, Aliyu na jarumi ne. Tashi ta yi tana ƙoƙarin gyara jikinta. Ita ko tata tafiya take yi bata ma san inda za ta dosa ba. Haka ta miƙi hanya tun tana iya gane mutanen da ke shawagi da gidajen da take wucewa har ta kasa iya gane komai. Ga ta nan dai ita ba kurma ba, ita ba bebiya ba, sannan ba makauniya ba. Sai dai zuwa wannan lokacin gaba ɗaya ba ta iya sanin komai, ba ta ji ba ta gani sai dishi-dishi. A kallo ɗaya idan ka yi mata za ka ɗauka ita ɗin mahaukaciya ce. Mai NAPEP da tara ba tare ta iya fayyace mota ce ko mashin ba. Ita dai ta tsinci kanta da kai hannu tana tarar abu. Mai NAPEP ɗin ya dinga yawo da tata a cikin garin Abuja ba tare ta ce masa ga inda zai sauke ta ba. Gajiya yayi ya samu guri can ƙarshen gari ya sauke ta. Ya ce malama kuɗi na. Eh, ta tambaya a firgice. Na ce ki bani kuɗi na. Sai kawai ta fara tafiya ba tare ta ce da shi komai ba. Fitowa yayi ya tsaya a gabanta ya ce kin ga malama, biya ni kuɗi na kafin ki wuce. Dago idanuwanta ta yi sai kawai gaban mai NAPEP ɗin ya fara bugawa. Da gudu ya juya zuwa NAPEP ɗinsa domin idanuwanta tamkar na maciziya ya koma masa. Tata kuwa ci gaba ta yi da tafiya inda ta nausa cikin jeji. Tafiya take babu alamun za ta tsaya sai da ta isa bakin wani ƙorama sannan ta zauna. Zuwa can kuma ta miƙe ta ci gaba da tafiya har ta isa wani ƙaramin ƙauye da ke nesa kaɗan da Abuja mai suna Fegi. Tana zuwa ƙofar wani gida ta zube a gurin asume. Daga gona ya dawo wuyansa rataye da fatanya. Matashin saurayi ne wanda zai yi shekaru 30 a duniya. Ingarma ne wankan tarwaɗa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da kuzarinsa. Sanye yake cikin ƙananan kaya, t-shirt da wando tirikwata, sai takalminsa na danƙo mai kama da slippers. Dogo ne sosai, kansa cike da suma, yana tafe yana waƙarsa ta turanci har ya gota ta ya dawo da baya. Mutsatsaka idanuwansa yayi kamar mutum fa yake gani. Cike da tsoro ya zo saitinta ya tsaya. Oh, mutum ne fa, ya faɗa da tsamammar hausarsa. Babu shakka a tare da shi bare tsoro. Ya doka ta ɗaukar ta kamar wata 'yar bebi ya doshi cikin gidansu da ita. Solomon, menene kake ɗaukowa haka? Ta faɗa a rikice tare da dososhi. Bai bata amsa ba ya jawo tabarmar da ke jingine da sauri ta shimfiɗa masa. Kwantar da ita yayi yana mai kallonta. Solomon, mutum ne fa. Eh, na je gona ne, a hanyar dawa na gan shi kwance. Hannu ta sa a ƙirji ta kwala kiran sunan wata. Da gudu wata matashiyar budurwa da ba za ta wuce tata ba ta fito daga ɗaki. Mama gani. Ganin mutum kwance ita ma ta zare idanu tare da bin su da kallo. Gona za ka je ka kirawo min babanka ya zo ya gani. Jikinta na rawa ta fita da sauri tana waigen baya. Matashin saurayin nan kuwa da aka kira da suna Solomon ajiye fatanyarsa yayi tare da ɗaukar buta ya shiga makewayi. Bayan ya fito ne ya zauna a saman kujera ir tsugunnu yana wanke fuskarsa da hannayensa. Idanuwansa na kan tata da mama ke ta faman yi mata fifita. Binta yayi da kallo tun lokacin da ya shigo gidan. Tsugunnawa yayi a gabanta tare da gwale idanunta ɗaya. Girgiza kai yayi tare da jawo kujerar robar da matashiyar yarinyar ta ajiye masa. Solomon ya kira sunan babban ɗan nasa da har lokacin yake zaune saman kujera ir tsugunnu. Na'am papa, ya amsa kiran tare da tasowa. Ki ɗauko min ƙwarya wacce take rufe da faifai a can ɗaki. To papa, ya amsa tare da shigewa ciki. Zuwa can ya ɗauko tare da kawo masa. Wani surkulle ya fara yi sai ga ruwan ciki ya dawo baƙi ƙirin a maimakon brown ɗin da yake. Watsawa tata yayi a fuska sai ta fara atishawa tana ƙoƙarin buɗe idanuwanta. Bin su ta yi da kallo daga papa da ke zaune a kusa da ita da ƙwarya a hannunsa har Solomon da kuma wannan yarinyar da ke tsaye suna duban su. Sannan mama da ke zaune da mafici a hannunta. Tsoro ne mai tsanani ya fara shigarta. Su wane ne waɗannan? Ta tambayi zuciyarta. Sai dai ba ta da amsar tambayar ta don bata san wanda zai amsa mata ba. Sai dai duk ƙoƙarinta na sanyin magana ta kasa. Haka ko ɗan yatsan hannunta sai ta jiya mata nauyi ta kasa ɗaga shi. Ummanta ce ta faɗo mata sak irin yanayin ciwon ta take ji a jikinta. Hawaye ne ta ji suna bin kuncinta. Tunanowa da ta yi ta farko ta ganta a asibiti. Tun daga lokacin bata kuma sanin menene ya faru ba sai yanzu da ta ganta a gurin mutanen nan. Papa ya ce za shi samu lafiya amma sai an dage sosai, akwai abin da aka yi masa. Da yake su a maganar su mace namiji suke mayar da shi, namiji kuma mace. Cike da tausayawa Solomon ya ce amin papa, haka kawai na gan shi a yashe kamar gawa, zai samu lafiya. Yana gama faɗa ya shige cikin wani ɗaki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.